Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mijin Ƙanwata, kashi na 18 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Amsa mata suka yi cikin fara'a. Hajiya ƙarama ta ce, "Muna son magana da ke, ina fatan ba damuwa za mu iya shigowa." Da sauri ta ba su hanya tana faɗin, "Ku shigo, ba komai." Cikin girmamawa suka shigo ciki, Hajiya wacce ta rufe ƙofar. Ba musu ta dawo nan ƙasa ta zauna, su kuma suka zauna nan gefen gado. Har hannun Hajiya Uwa na taɓa hoton da Sinema ta ɗauko. Ɗauka ce ta duba tana kallo kafin ta kalli Sinema da ke ƙoƙarin zama nan ƙasan kan kafet ɗin da ke gefen gado. Hajiya Uwa ta ce, "Allah sarki, ga mahaifiyarsa Aliyu, Allah ya ji kanta da rahama." Jin haka ya sa Hajiya ƙarama ta karkato ita ma tana kallon hoton. Cikin wani yanayi kafin ta numfasa ta amsa da amin. Hoton Hajiya Uwa ta bata tana faɗin, "Ki riƙa mata addu'a in kin tuna da ita, ba kuka ba Sunaima." Mamaki ne ya kama ta, ya aka yi ta san ta yi kuka. Ko da yake ai Hajiya Uwa ta yi jika da ita, domin jikokinta ai sun yi aure su ma sun hayayyafa. Kanta na ƙasa tana karɓar hoton da Hajiya Uwa ta miƙo mata, ta gyara mayafinta. Gefen kanta gashinta da ke fari duk ya bayyana. Sai dai kuɗi da kuma mulki ya sa tana da ƙarfinta har yanzu. Cikin wani yanayi ta ce, "Me yasa Zaliha ta ki bari mu haɗa Laila da Sinema mu musu faɗa? Ko ta manta al'ada ce mai ƙarfi yin hakan?" Hajiya ƙarama ce ta ce, "Ni ma na yi mamaki wallahi, ba komai, mu yi mata namu a matsayin mu na manya." Hajiya Uwa ce ta kalli Sinema tana faɗin, "Sinema, ki yi haƙuri. Ba mu haɗa ku ke da abokiyar zaman taki ba, amma za mu yi miki nasiha tunda ke ce babba. Ita ma za mu yi mata tata insha Allahu." Sinema dai kanta na ƙasa bata ce komai ba, sai dai ita abu ɗaya ke bata mamaki, yadda take da zafin kishi. Amma kwata-kwata bata damu kan auren Suleiman ba, domin ita kanta bata gama sanin makomarta ba. Ballantana ta san wani abu wai shi kishi. Ganin haka ya sa Hajiya Uwa ta fara ma Sinema nasiha sosai kamar yadda za ta yi ma 'yarta ko jikarta. Dama ai tun Sunaira na raye tana faɗan karamcin matar ita da Hajiya Jamila. Bayan ta yi mata, Hajiya ƙarama ma ta yi mata, daga ƙarshe suka ƙara shi da ce mata, "Daga ke har Laila duka ɗaya ne a wajenmu. Domin mai martaba ya nuna mana rungumar wanda yake namu da wanda ba namu ba. Ku haɗa kanku ku zauna lafiya. Ba ki da matsala. Mun sani tun zaman 'yar uwarki da Saraki mun san tarbiyyar gidanku. Masu daraja ne, don Allah kada ki bari wannan darajar ta sauka. Ita ma Laila tamu ce, mun san ta sosai. Mun san za ku zauna lafiya da juna. Allah ya ba ku zaman lafiya. Shi ma Sarakin mun kira shi ya ce suna da baƙi a ofis. In ya ƙaraso kafin mu tafi za mu mishi tashi insha Allahu." Kanta na ƙasa take faɗi, "Insha Allahu ba za ku samu matsala daga ɓangare na ba. Na gode." Miƙewa suka yi lokaci da Hajiya ƙarama ta ce, Allah ya sa za mu ƙara haɗuwa. Akwai kayan gara daga mai martaba suna babban sto ɗinku. Za mu yi haramar tafiya, akwai masu komawa Kargi, wasu kuma gidajensu za su koma. Sinema ce ta miƙe tana faɗin, "Na zata sai gobe." Hajiya ƙarama ce ta ce, "A'a, kowa yau zai tafi." Daga haka suka wuce, ba ta bi bayan su ba. A lokacin sai da ta adana hoton, ta ɗauko hijabinta dogo ta saka ta fito. Ko da ta fito duk suna saman Laila, sai ɗaiɗaiku ne a falon irin su Safiya. Sai dai suna ta fita harabar gidan, daga gani suna haramar tafiya ne. Cikin ƙannen Suleiman banda Radiya ba wanda ya gaishe ta. Sai Raliyan Hajiya ƙarama, sauran sai kallon banza. Ita ma bata matsa ma kanta ba, ta koma gefe tana kallon su. Saboda Hajiya Uwa da Hajiya ƙarama, saboda su ta fito yi musu sallama. Amma ita ba wanda ya ishe ta gani a cikin su. Zuwa can sai ga su Hajiya Uwan sun fito gabaki ɗayansu daga saman Lailan har da Hajiya Zaliha, wacce ta hana a haɗa Laila da Sinema waje ɗaya domin ba a son ta fara haɗuwa da kowa sai aikin nan ya gamu kan Suleiman.
Sai dai sun ja kunnenta sosai kamar ta ji su. Nan kuwa tana tsara yadda daga gobe za ta fara mulki ne a cikin gidan muradin ranta. Su Magajiya ne ke ta hidima da yara da sun ɓata waje su gyara tare da hadiman da aka ba ma Laila. Sinema tana bin bayan su zuwa harabar gidan ba tare da ta ce ma kowa komai ba. Ita ma ai ba su nuna sun gane ta ba. Su Wasim suna hannun Safiya, ba ma su kalle ta ba. Sun ga iyayensu. Suna fitowa harabar gidan sai ga motar Saifullahi ta shigo. Suleiman na gidan gaba. Suka furfuto suna gaisawa da su Hajiya Uwa. Ƙannensa suna gaishe su. Wafiya tana ganin babanta ta miƙa mai hannu ya ɗauke ta. Gefe Hajiya Uwa da Hajiya Ƙarama da Hajiya Jamila suka ja suka yi mai nasiha a matsayinsu na manyan iyaye. Duk da a lokacin la'asar ta kawo jiki, suna so su tafi ne. Sai da suka gama nema ya hangi Sinema tana daga can gefe. Mamakin ta yake yi, ko da yaushe ba ta fara'a kamar wacce take cikin wani bala'i. Ɗauke kansa yayi kamar bai ganta ba. Ita ma tana daga can gefe bata tusa kanta ba. Da Hajiya Uwa kaɗai ta sallama ta koma cikin gida. Bata tsaya ɓata ma kanta lokaci ba inda ba a buƙatar ta. Tana komawa ɗaki wanka ta sake yi ta ɗaura alwala ta zo ta yi sallar la'asar. Tana kan sallaya ta ji shigowar mutum bata waigo ba. Suleiman ne ya kawo mata Wafiya, sai dai ta ji ƙamshin turarensa. Da tunda ta fara sanin sa da shi ta san shi. Gefenta ya ajiye mata Wafiya wacce ta rarrafa ta ɗane mata baya. Ya fice. Wasim na tare da Saifullahi. Su Magajiya na ta aikin gyaran gidan. Samira da sauran hadiman suna ta gyaran kicin. Ɗaya hadiman na Laila tana samanta ita ma tana ƙara gyara wajen da aka ɓata. Sinema bata ƙara gigin fitowa ba, ta kame kanta a ɗaki. Sai dai da magarba da ta tafi ta ce wa Magajiya ta haɗo wa Wafiya madara. Ta bata, sai kuma ta tambayi Wasim. Ta ce mata yana tare da Yallaɓai. Bata damu ba, sai dai fa gidan ya ɗau kyau da ƙamshi ko ina tsaf. Ga dining sun ƙawata shi da abinci kala-kala kamar wata gimbiya za ta zo. Baki ta taɓe, ita bata ma jin yunwa. Ko tana ji tana da kek a ɗakin ta za ta ci. Tun daga lokacin suka shige ɗaki ita da Wafiya, bayan ta bata madara, ta mata wanka sai ta fara rigima. Goya ta tayi ta fara jijjiga ta har tayi bacci. Ƙarfe 8:30 na dare Saifullahi ya kawo Suleiman da Wasim gida. Da ledoji biyu a hannunsa shaƙe da kaji sai madara Hollandiya mai sanyi. Shi ma Saifullahi ya matsa mai sai da ya siya. Hankalinsa ya kwanta. Jin kowa ya isa gida lafiya. 'Yan Abuja ma sun koma, 'yan cikin gari ma sun isa gida. Sallama suka yi nufi cikin gidan, ko da ya shigo falon ba kowa. Magajiya ya ƙwala ma kira sai gashi sun fito su uku da Samira da ɗaya daga cikin hadiman da Laila ta zo da su. Cikin mamaki yake kallon ta kafin ya ce, "Wannan fa?" Ya faɗa yana kallon ta. Da sauri Magajiya ta ce, "Ranka ya daɗe, ai cikin hadimai biyun da mai martaba ya ba mu Hajiya Laila ce. Sunanta Mariya." Kai ya ɗan girgiza a ransa yana faɗin an cika mai gida da aiki kamar shi ne sarkin. A fili ya ce, "Ina Wafiya?" Ya tambaya duk da ya san inda take. Da sauri Magajiya ta ce, "Tana wajen Hajiya antinsu, ranka ya daɗe." Kai ya gyaɗa kafin ya wuce ya bar su nan. Duƙe kamar masu neman gafara. Ɗakin su ne mai nufa, Samira ta juya tana kallon sa. A ranta tana faɗin ba ma sashin Gimbiya Laila ya nufa ba. Tana tsaye a harabar ɗakin tana ɗan zagaya da Wafiya. Yau rigimar tata ta tashi ne. Sai za ta kwantar da ita sai ta farka, da alamu ba ta so ta sauke ta ne. Sanye take da rigar bacci iyakar ta gwiwa, kanta ko ɗan kwali babu saboda goyon da ke bayanta. Gashin kanta na ɗaure. Bata taɓa tsammanin zai shigo ba, kuma ƙofar tana buɗe ne yasa kansa tsaye ya shigo, kuma sai da ya shigo ya sallama. Da sauri ta juyo suka haɗa ido huɗu. A lokaci ɗaya sai da gabansu ya faɗi. Haka kurin take jin wani abu na mata nauyi. Dangane da Suleiman, ganin sa a cikin boyel fari riga da wando da hula. Haibarsa ta ƙara bayyana a cikin ƙwayar idonsa.
Sai take ganin kamar taruwar wani ruwa-ruwa da ya kashe mata jiki sosai. Ya sa ta ɗauke kanta da sauri, gabanta na ci gaba da faɗuwa. Shi kuwa tun daga samanta har ƙasanta yake kallon ta, siraran kafafuwanta da ke waje sun nutse cikin saman kafet. Shi dai ya san siririya ce, amma bai san haka take da rama ba sai yau da ya ganta a zahirinta. Sannan goyon ya bala'in yi mata kyau sosai, kamar ita ce ainihin wacce ta haifi Wafiya ɗin. Wasim da ya bacci saman kafaɗarsa ya isa kan gadon ya kwantar da shi. Lokaci ɗaya yana ajiye mata leda saman madubi kafin ya fara takowa. Sai da ya zo gabanta sannan ya tsaya, ita ma da sauri ta ja da baya tana miƙar da gashin idanuwanta cikin ƙanƙance su. Dariya ma ta so bashi, sai ya kanne cikin sanyinsa ya ce, ki sauke ta mana tunda ta yi bacci. Kai tsaye ta ce, ai ba za ta kwanta ba ne. Leda hannunsa ya ajiye yana faɗin, juwa sauko ta mu gani a hankali. Ya faɗa yana miƙa hannu a bayanta. Ba gardama dole ta juya bayanta ta kwanto towel ɗin. Tana ɗan waigowa kada ta suɓuce mai a hannu. Ganin haka yasa ya ce, ki nutsu in ba so kike ta zame mun ba. Sauko ta a hankali kada ta tashi. Jin hakan yasa ta kwance goyon Suleiman ya tafi Wafiya wacce ta motsa. Hannunsa ya yi ƙasa kamar za ta faɗi, yasa da sauri Sunaima cikin zafin nama ta saka hannu ta taro ta. Sai ga baki ɗaya da Wafiya da hannun Suleiman zuwa jikinta. Gabaki ɗaya saboda tana tsoron kada Wafiya ta sha ƙasa. Wata rigimar ta tashi. Shi ma sai gashi riƙe da hannayen Sunaima. Duka biyun a tare suka kalli juna, jin yadda ɗumin hannunsu ya haɗu waje ɗaya. Yanda hannunsu suka haɗu sai suka ji kamar dama can Allah ne ya haɗa su waje ɗaya. Suleiman ji yake yi wata nutsuwa tana saukar masa kamar ya riƙe hannun Sunaira, haka yake ji. Sunaima ce ta fara janye hannunta, shi kuma ya saurin riƙe Wafiya wacce ta fara motsawa. Lallashinta ya fara yi har ta koma ya isa kan gadon ya kwantar da ita. Kafin ya juyo, Sunaima har ta rarumi hijabi ta saka ta rufe jikinta. Bai damu da ledar da ya ajiye ba, ya duka yana faɗin, sai da safe. A saman leɓe ta amsa mai har ya fice ta raka shi da harara. Yana fita ta je ta rufe ƙofar ta. Wasim ta ga yana gumi, ta ƙara ƙarfin AC. Tunanin ta tashe shi ta mai wanka take, sai ta fasa, cire mai riga ce saboda ya sha iska. Bata jin bacci kwata-kwata yasa ta hau saman gadon da ke can gefe ta ƙara wa Wasim fulo ta kare shi. Ɗaukan ƙaramin Ƙur'anin ta ta fara karatu cikin Suratul Kahfi. Dare ɗakin sa ya wuce, bayan ya wuce ɗakin amarya Laila sai da ya wanka ya nutsu. Ya sanya jallabiya mai ruwan toka, ya ɗauki leda hannunsa zuwa ɗakin Laila. Saboda tuna nasihar Abba da sauran iyayen nashi. In har ya ci amana hakan, kamar ya ci amanar yardar da suka yi mai ne. Zai kai mata wannan kaza saboda ta samu abin da za ta ci. Duk da ya san ba za ta fito yau daga kawo ta ta ci abinci ba. Inda a ce Suleiman ya san abin da zai kai kansa, da ba zai taɓa tunkarar ɗakin Laila ba, wacce dama ta san da shigowarsa gidan. Yana shiga ɗakin Sunaima, Samira ta haura sama ta faɗa wa Marliya, ɗaya hadimar Laila, wacce ta sa ta ta faɗa mata da zarar Suleiman ya shigo, ita kuma ta saka Samira. Dama ƙawaye ne tun farko, sun zauna waje ɗaya a gidan sarki. Ya shiga sashin falo, shiru kamar ba kowa, ko ina tsaf, yana tashin ƙanshi. Kai tsaye yake ƙare falon kallo, lalle an narka dukiya a wajen. Bai san ta ina ta fito ba, kawai ganin ta a gabansa. Ta zube tana kwasar gaisuwa. Cikin mamaki yake kallon ta, fahimtar hakan yasa cikin ladabi ta ce, ranka ya daɗe, sunana Marliya. Ina ɗaya daga cikin hadiman da mai martaba ya ba ma Gimbiya Laila. Ƙaramin tsaki ya ja kafin ya ce, ina Lailan? Kanta na ƙasa ta nuna mai ɗakin da ke kallon sa, ta ce, tana ciki ranka ya daɗe. Ta faɗa cikin biyayya. Dama ai uwar gayyar ta ce ta saka ta da ya shigo ta tsaida shi da gaisuwar da za ta ji. Hakan ita kuma sai ta shirya. To hakan ce ta faru, tana jin maganar Marliya ta miƙe jikinta na rawa ta kwaɓe alkyabbar da ke jikinta. Ta yi wanka yanzu ba da daɗewa ba ta sauya kaya. Kwallin ta fara zizara, sannan ta dangwali turaren ta shafa shi a hannunta na hagu. Kafin ta tattara komai ta maida cikin ledar. Ta buɗe makeken wardrobe ɗin ta tura cikin kayanta. To.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.